To Ubangiji ya ce wa ambatna fiha min kulli zawjin, muka tsirar da kowane irin sinfi, kowane irin nau'i, zaujin bi ma'ana sinfun, kowane nau'i bahijin mai ban sha'awa, kowane nau'i na wani abu mai ban sha'awa mun tsirar a bayan ƙasa. Jama'a, ko ba ku gani? In baka sani ba, ka je daji ka gani. Duk abin da ake shukawa sun ya tsira, har wanda ba a shukawa ya tsiro, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ga yanan mabambanta. Wani abin ma idan ka kalle shi sai ka ce wannan abin to shi ko menene manufar tsirar da shi? Cikin ababen tsirarwa akwai wani tsiro wanda in ka je ka same shi yana tsaye, in ka ɗan taɓe shi haka kawai sai ya haɗa kayan shi, ya haɗa kayan shi kawai ya rufe kamar umbrella. Wasu ai sun san shi. To dan Allah, wace ne wannan abu? Allah ta kai ne kake da shi wanda za ka yi haka. To yanzu kana iya cewa ya buɗe, ya buɗe? In ka je ka in baka taɓa shi ba, bai komai, yana nan tsaye yanda yake. Amma da ka ɗan taɓa shi kawai sai ya haɗa kayan shi wuri ɗaya, sai ya naɗe. To ka ce mai ya buɗe haka, in zai buɗe? Ba zai buɗe ba. To Ubangiji yana ba da misalan waɗanda suka ƙi yarda za a yi tashin alkiyama. Shin duk waɗannan abubuwan, waɗannan ababen da Allah ya halitta bai isa ya zama musu misali ba? Ya isa. Sai Allah ya ce:
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
To da wannan littafi na Alkur'ani mai girman daraja Allah yake ba mu waɗannan labarai na yadda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya sanya ababen ban mamaki da ban sha'awa bisa ƙasa. Hatta ababen da ɗan adam yake sana'antawa a bayan ƙasa akwai masu burge mutane. Wani abu sana'atul adami ne, amma idan ka gashi zai burge ka. Kai ko gidajen masana sha'anin gini suka zo suka zana gida aka ba.